Na daga cikin kyawun musuluncin mutum tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da bai shafe shi ba. Wannan hadisin malamai suka ce hadisi ne mai matuƙar girma a cikin musulunci. Sa kake ganin Annawawi a cikin Arba'un An-Nawawiyya da ya tara hadisai masu tsada a musulunci, sai da ya saka wannan hadisin ciki. Yana cikin Arba'un Hadis ai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake daga cikin kyawun musuluncin mutum shine tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da bai shafe shi ba. Ibn Arabi al-Maliki yake cewa dan adam, abin da yasa manzo Allah ya ce ya bar abin da bai shafe shi ba, abin da ya shafe ka ma kadai baka yi saka ga masu duka ba, ballantana ka shiga ma wanda bai shafe ka ba. Kadai yanzu wanda Allah ya daura maka wannan ya shafe ka, sallarka, azuminka, nafilarka, azkar ɗinka, kazanka, naka kadai ma a 24 hours ɗin ba za ka samu daman gamawa ba. Naka da aka ɗaura maka ma lokaci ba zai baka dama ba, to ta yaya kuma za ka samu dama har shiga wasu harkokin abin da ma bai shafe ka ba? Da wannan malamai suka ce kenan za mu fahimci cewa na daga cikin munin musuluncin mutum shine ya dinga shiga abin da bai shafe shi ba. In manzon Allah ya ce na daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba, to kenan idan mutum yana shiga abubuwan da ba su shafe shi ba, kenan sai ka ce musuluncinsa yayi muni.